Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon platform kamar yadda kuke gani, irin wanda muka kawo muku kwanaki, wanda da ka shiga link ɗin zai kawo ka. Wannan ita ce fuska ta farko. So kamar yadda aka saba, a nan gurin mutum zai sa Gmail ɗinsa, sai kuma nan mutum ya sa password, sai nan mutum ya maimaita password ɗinsa, nan kuma invitation code ne, sai mutum ya bar shi yadda ya gan shi. So sai mutum bayan ya gama sa, sai mutum ya ticking ɗin wannan ɗan box ɗin. So daga nan kuma bayan ka yi ticking box, so ga wani jan rubutu nan da aka rubuta wato "registered account". So kawai sai mutum ya taɓa nan bayan ya riga ya gama sawa. So idan kuma already mutum ya riga ya yi, kamar ni na riga na yi register, so a ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta "login". To kawai nan zan taɓa tunda na riga na yi register, nan gurin kenan. So kawai zan taɓa wajen nan da aka rubuta "login". So da na taɓa zai kawo ni inda zan shigar da detail ɗina. So yanzu zan shigar da detail ɗina. Da na shigar da detail ɗina, kawai sai na taɓa login. So gashi nan zan rubuta detail ɗin na sa login, gashi nan successful. So wannan ita ce fuska ta farko da zai kawo ka. Gashi nan za ku gani VIP 1, in mutum ya sa $4 zai samu $5. VIP 2, in ka sa $10 za ka samu 15. VIP 3, in ka sa $30 za ka samu $45. So kamar irin na kwanaki ne, amma sai an yi taka tsantsan fa, sabida kun ga yadda abin yake. So na san kun gane me nake nufi. So gashi nan wannan na taɓa OK, ya buɗe min kamar haka. So za ku ga gashi nan duk level level ɗin gasu nan a rufe tunda ban yi recharging ba. Dole sai ka yi recharging sannan za su buɗe ma wani level ɗin da ka sa kuɗi. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So yanzu komai ya yi. Yanzu abin da ya rage min sai waɗannan abubuwan da zan nuna muku. Kun gan su nan. Nan shine wajen recharging, shine gashi nan a farko. Sai kuma wannan wajen withdraw ne, nan kuma wajen inviting ne, nan kuma about them, sai kuma nan Telegram group ɗin nasu. In kana so kai join, da ka taɓa zai kai ka Telegram group ɗinsu, sai kai join. So yanzu waɗannan abubuwan kamar yadda kuke gani. So yanzu bari ku ga balance ɗina. Za ku ga balance ɗina gashi nan 00 ne tunda ban yi depositing ba. So kun ga balance ɗina 00 ne. Yanzu abin da ya kamata, zan je na yi depositing ne a cikin wannan platform ɗin. Kawai sai na taɓa wajen recharge. So gashi nan zan taɓa wajen recharging ɗin nan. So na taɓa wajen recharge, ya buɗe min. So wannan shine wajen gateway ɗin nasu, su ma ga su nan guda ɗaya ne, wanda sai mutum ya a nan gurin sai mutum ya rubuta wato amount ɗin da yake so ya depositing. So ni yanzu $4 zan yi depositing kamar yadda kuke gani. So mutum dai ya karanta sosai. Gashi nan zan rubuta $4 a nan gurin saboda $4 nake so zan depositing. Gashi nan na sa $4, kawai sai na taɓa gurin nan da aka rubuta recharge. So na taɓa wajen nan da aka rubuta recharge, zai kai ni gurin da zan ga wannan abun. So wannan tip ne haka, in mutum ya zo sai ya karanta. Kun ga duk lokacin da mutum zai depositing suna ɗan ka irin wannan, so sai mutum ya karanta. So ga wallet address nan da suka bani, wacce a ita zan yi wato depositing. Yawa, wato nan gurin shine inda zan taɓa na yi copy ɗin wallet ɗin nawa. Sai kuma wannan gurin in na yi copy, in na turo abun, in na turo USDT ɗin, kawai sai na taɓa nan wannan "I have made the paid". So yanzu zan kwafa. In na kwafa sai na je na turo. So gashi na yanzu na kwafa, zan je na turo USDT na guda huɗu a cikin wannan wallet address ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan na je na turo, kawai sai na wannan. So gashi nan na turo. Yanzu kawai zan taɓa nan gurin da na ce wannan "I have the paid", I have paid. So yanzu in na taɓa "I have paid" ɗin nan, shikenan, sai na je na jira. Gashi nan zan taɓa shi nan gurin "I have paid". So gashi nan na riga na taɓa. So shikenan, sun kawo ni wajen binding, wato zan sa wallet address ɗina wanda zan ringa yin withdraw da shi. So yanzu zan je na kwafo wallet address ɗina na Binance ko na wata wallet, sai na zo na sa shi a cikin nan gurin kamar yadda kuke gani. In na sa a nan gurin, sai kuma nan ƙasa sai na yi wato wannan ɗin password, sai na creating funding password wanda zan rinka withdraw da shi. So yanzu zan je Binance ɗina, sai na je na kwafo USDT ɗina, address ɗina wanda da shi zan rinka yin withdraw. So yanzu gashi nan na shigo wato wallet ɗina ta Binance kai tsaye. Kawai zan tafi wajen depositing na USDT. Na zo na zaɓi USDT, kawai sai na tafi wajen deposit. In na zo wajen deposit, so kawai sai na taɓa deposit ɗin, sai na je na kwafi TRC20 na. Gashi nan na ƙarshen nan, gashi nan zan kwafe shi. So wannan shine address ɗin TRC20 da zan kwafa. In na kwafe shi, kawai sai na dawo, sai na zo na yi pasting ɗinsa a cikin nan gurin. So gashi nan zan yi pasting ɗinsa. So in na zo na yi pasting ɗinsa a nan gurin, a ƙasa kuma kawai sai na sa wato password ɗina. Gashi nan na sa. So bayan na sa password ɗina, kawai sai na taɓa modify ɗin nan. So yanzu da na taɓa modify ɗin nan, shikenan, na yi binding ɗin wallet address ɗina. So duk lokacin da na yi withdraw, direct za su tura min wato amount ɗina cikin wannan. So kun ga yanzu wannan ɗina ya sauka, ga $4 na da na sa nan ta sauka. So gashi nan yanzu abin da ya rage kawai sai mu zo wajen task. So yadda ake yin task ɗin, So yanzu bari mu koma home, tunda kun ga nan a cikin mine muke. So yanzu home za mu koma, a cikin home za mu je mu yi wannan task ɗin. So yanzu in muka taɓa nan gurin na alamar gidan nan, shine home. So za mu koma home. So da mun dawo home ɗin nan, zai ƙara nuna mana wannan abu. So sai mu sa OK. In muka sa OK, kawai sai mu yanzu shikenan, kawai sai mu shiga wajen task. So ga level level ɗin nan, za ku ga sun buɗe mana level na farko wanda shine $4. Kun gan shi nan. So tunda $4 na sa, shine suka buɗe min wannan na farkon, shine level 1. So yanzu shi zan taɓa, sai na je na task kamar yadda kuke gani. Gashi nan na taɓa shi. So kun ga gashi nan ya buɗe min wanda za ku ga completed zero, sannan kuma task ɗina guda ɗaya ne wanda zan yi, sai kuma order ita ma guda ɗaya, gashi nan. So yanzu kun ga waɗannan abubuwan. Yanzu na taɓa nan gurin wajen start working ɗin nan. So yanzu da na taɓa shi kenan zan fara. So yanzu gashi nan na taɓa wannan start working ɗin nan, gashi nan ya kawo ni nan gurin. So kawai sai na taɓa nan gurin wajen payment ɗin nan. Order ba wani wahala ne da ita ba. Yanzu ga guri nan da aka rubuta payment. To da ya kawo ka nan gurin, kawai sai ka yi selecting ɗin wajen nan da aka rubuta payment ɗin nan, shikenan. Yanzu gashi nan na taɓa shi. So kun gani, yanzu ya nuna mun complete one, task one, sai kuma order ɗin nan gashi nan 1/1. So kun ga na riga na yi su, gasu nan. Kun gan shi nan, complete one, task one, sai kuma nan 1/1 na order. Kun ga gashi nan balance ɗina har ya dawo $5. So yanzu wannan $5 ɗin ita ce abin da na samu da na sa $4 na yi task na samu wannan. So yanzu bari na dawo nan gurin. Idan mutum ba su ba shi dama ya yi order ba, sai ya taɓa nan ya yi magana da customer care. So in kai magana da customer care za su buɗe ma, sannan sai kai task ɗin nan. So kamar da yadda tsarin wancan yake, so in kai magana da customer care shikenan. So bari na dawo home ɗin nan. So in na dawo home kuma, sai mu jira mu ga in balance ɗinmu ya wannan, sai mu shiga. Ok, so gashi nan muna da $5 yanzu. Na tuna fa ya riga yayi. So yanzu sai mu shiga mu zo mu withdraw ɗin ita wannan $5 ɗin gaba ɗaya kamar yadda kuke gani. So nan wajen inviting ne. So idan ka shiga nan gurin, za ka ga link ɗinka da kuma yadda tsarin commission ɗin yake na invitation. So sai ka dudduba, sai ka ga yadda yake. So wannan shine inda zaka kwafi link ɗinka. Zaka ga ga registration code ɗinka nan, wato ID code, sai kuma wannan shine link ɗinka da ka kwafi nan gurin. So ka kwafi link ɗinka, zaka iya zuwa ka tura wa mutane sai su yi rijista a ƙasanka. So wannan kenan. Yawwa, so bari mu dawo baya. So gashi nan mun ƙara taɓa OK. So yanzu mun riga mun nuna muku wajen sharing. So yanzu sai kuma wato nan gurin, kun ga shine wajen earning ɗinmu da muka yi na yau, nan kuma na total. So gashi nan $1 ce daman muka sa. Kun san dala 4 na sa, na samu dala 1, zama dala 5. So gashi nan. So sai kuma nan wajen withdraw. Yanzu za mu shiga mu yi withdraw ɗin shi wannan kuɗin da kuke gani, wato wannan $5 ɗin. Yanzu za mu shiga mu yi withdraw ɗinta. Dama na riga na yi binding ɗin wallet address ɗina. So yanzu kawai zan sa amount ne da password. So yanzu zan rubuta amount a nan sama. Gashi nan na sa $5, nan kuma na sa password ɗina. Kawai sai na taɓa withdraw. So yanzu da na taɓa withdraw shikenan, sai na jira za su tura mun. So gashi nan yanzu na taɓa withdraw. So gashi nan kamar yadda kuke gani, kun ga balance ɗina ya dawo zero. So nan gurin shine wajen team ɗinka. In ka shiga zaka ga wato team ɗinka, in kana da referral da a ƙasanka, da kuma yadda zaka samu commission nasu, duk zaka gani a nan gurin. Sai kuma nan gurin shi kuma wajen recharge record ne. In ka shiga zaka ga recharging ɗin da kai. Gashi nan na sa $4, wanda za ku ga na farko 00 ne na registration, sai kuma wannan da na sa $4. So wannan kenan. Sai kuma wannan na ƙasa shi kuma account detail ne. In ka shiga za ka ga wato detail ɗin account ɗinka, wanda za ku ga wannan withdrawal record ne. Ok, wannan withdrawal record ne. Gashi nan in ka shiga za ka ga record ɗinka na withdraw wanda shi ne ɗazu. So shi muke jira yanzu. Nan kuma shine account detail. In mutum ya shigo nan gurin zai ga detail account ɗinsa, wato abin da ya sa da abin da ya cire duka a nan gurin mutum zai gansu. So gashi nan na ga sun turo min message a Binance. So bari na buɗe. So kun gani, wato deposit ɗina ya yi successful. So yanzu withdraw ɗin da na yi na $5 sun riga sun tura min. So bari na shiga cikin Binance. In na shigo cikin Binance, so yadda zan gane, so sai na taɓa wajen history ɗin nan, gashi nan sama. So kun ga gashi nan $5 ɗin nan, gashi nan ta shigo. So za ku ga ga ta nan a nan sama, ita ce wannan, ita ce $5 ɗin da na yi withdraw yanzu. Sannan kuma wannan shine date ɗin, za ku ga gashi nan na yau ne wanda na yi yanzu. So gashi nan ya shigo cikin balance ɗina kamar yadda kuke gani. So kun ga abun ba wani wahala ne da shi ba. So yanzu bari mu dawo cikin abun.
So ga shi nan mun dawo, za ku ga komai da komai yanzu ya yi normal. So yanzu ba wata matsala, mun yi registration, mun yi depositing, mun yi withdraw, so komai komai ya yi kenan. So a nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci. Sannan muna roƙon ku, idan mutum sabo ne, daure mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.